أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأصدق المرسلين، نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau hudubar malam, alhamdulillah, ya taɓo wani ɓangare mai girma, shine wato abin da ya shafi ada'ul huquq, ma'ana bayar da haƙoƙi. Fi sabilillahi, idan muka kalli rayuwarmu ta yau, muna da buƙatuwa zuwa ga huɗubobi irin waɗannan, domin in kowa zai baiwa kowa haƙƙinsa, to za a zauna lafiya. Malam ya faro tun daga sama, ya yi maganar abin da ya shafi haƙƙin Allah mahalicci a kan bayinsa. Allah ya wato ainihin aiko da manzansa da wasu haƙƙoƙi zuwa ga halittunsa, zuwa ga bayinsa, kuma malam ya jawo hankali akan sauke haƙƙin Allah. Ya tafi zuwa ga haƙƙin sauke haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya fi tsanantawa a kai shine abin da ya shafi haƙƙi na ma'aurata. Ya kawo ayan nan ta cikin Alƙur'ani mai girma wadda yake faɗar asalin ma wato hikimar da ta sa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mata kuma ya haɗa auratayya tsakanin mace da namiji. Allah yana cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna isarsa da wato ainihin matsayinsa shine ya halicci mataye daga gare ku, ma'ana an halicce ku jinsi ɗaya, ba a yi wannan mutum wannan mala'ika ko wannan mutum wannan aljan ko wannan mutum wannan dabba ba, sai aka yi mace a matsayin mutum, mutum a namiji a matsayin mutum. Allah ya haka ne ce litaskunu ilaiha, domin ku nutsu zuwa gare ta. Kenan babban aikin mace a gidan mijinta shine samar da nutsuwa. Za mu iya gano haka idan muka kula manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka fara aiko masa wahayi na farko, yana cikin kogon Hira yana bauta, sai Allah ya aiko da mala'ika Jibril. Kasancewar abu ne na farko kuma ya zo babu tsammani, ba zato ba tsammani, yana bauta a cikin kogon dutse, sai mala'ika ya zo masa, kuma yana zuwa ya ce masa yi karatu. Ni ba mai karatu ba ne. Ya kama shi ya matsa shi, da ya sake shi ya ce yi karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Sai da suka yi haka sau uku, a ƙarshe ya kawo masa surat ayoyi 5 na farkon suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Bayan tafiyarsa sai tsoro ya zo masa, ya shiga cikin ruɗu da rikicewa da damuwa. Abu na farko da ya fara zuwa zuciyarsa shine ya koma gida. Me yasa ya tafi gida? Saboda ya san yana zuwa gidan na akwai nutsuwa. Da ya san idan ya je dawo da shi za a yi, ba zai tafi gidan ba, sai ya ƙara shiga daji. Sai ya koma gida. Yana zuwa ya ce ki lulluɓe ni mana. Me ya faru? Ta ce kai ina jin tsoro a kaina, wani abu zai iya faruwa da ni. Ta ce mashi a'a, kalla la yukhziyaka Allahu abadan. Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba, Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba, domin kai mai son zumunci ne, mai taimakon mara ƙarfi ne, mai taimakon gaskiya ne, kana girmama maƙotanka, kana sauke haƙƙoƙi. Ta jero masa abubuwan da ya shi da kansa ya san yana yi na kirki, domin me? Ta kwantar masa da hankali, ta samar masa da nutsuwa a cikin zuciyarsa. Ta ga dai har yanzu ya ɗan samu nutsuwar, amma ita kanta bata nutsu ba, ta gamsu cewar ya gama samun nutsuwa ba. Ta ɗauke shi ta tafi da shi wurin Waraqatu bin Naufal, take gaya masa cewar wannan ɗan ɗan uwanka ne, ga abin da ya faru, gashi gashi gashi. Yana gama karantowa sai ya murmushi ya ce ai wannan abokin fira ne wanda yakan zo wurin Annabi Musa.
Lalle kai ne za ka zama annabin wannan zamanin. Ya ce da ma a ce ina cikin ƙarfina matashi lokacin da al'amuranka suka bayyana, idan mutanenka za su fitar da kai to da sai in taimake ka. Manzo Allah ya mamaki ya ce awa mukhrajiyahum, yanzu nan za su fitar da ni? Saboda a lokacin kana da amana, kana so kar ta tozarta, za ka tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da wani abu na alheri da kake so a ƙulla, wurinsa za ka je. Sai kuma ya ji an ce mutanensa za su fitar da shi, abin sai ya bashi mamaki. Ya ce ai duk wanda ya zo da abu irin wannan to dole ne mutanensa sai sun fitar da shi. A nan ya masa bayani, ya samu gamsuwa, ya samu nutsuwa, ya dawo. To Allah ya ce ya halicci mataye daga mazaje litaskunu ilaiha, domin ku nutsu zuwa gare su. Menene ginshiƙin nutsuwar? Sai ya ce wa ja'ala bainahum mawaddatan wa rahama. Kuma Allah ta'ala ya sanya mawaddatan ƙauna. Sai aka yi amfani da kalmar mawadda wa rahama da kuma jin ƙai. Ginshiƙi da ke samar da wato ainihin nutsuwa a cikin gida tsakanin ma'aurata shine soyayya ko kuma ƙauna da kuma me da jin ƙai. Haƙƙoƙin shugaba, haƙƙoƙin mabiya mutane akan shugaba shine shi ma ya kare mutuncinsu, ya kare lafiyarsu, ya kare addininsu, ya kare matsayinsu, ya samar musu da abubuwan da za su rayuwarsu za ta yi kyau. Idan ya musu haka, idan aka ce ya kare mutuncinsu, ƙarƙashin wannan yana cikin ƙarƙashin wannan ya samar musu da abubuwan da rayuwarsu za ta yi kyau. Idan aka ce ya kare addininsu, duk abin da zai zamo sai da shi addini zai cika, ya ba su ilimi, ilimin zamani, ilimin addini. Domin idan ka ɗauki ilimin zamani kaɗai babu na addini, addininka ba zai cika ba. Haka kuma a wani lokaci idan ka ɗauki ilimin addini zalla baka haɗa da na addini ba, sai ka zama kamar tsuntsu ne mai tashi da fuffuke ɗaya. To dole ne a matsayinka na shugaba primarily ka samo wa da mutum wato talakawanka su zamo sun samu ilimi na addini, kuma su zamo sun samu ilimi na wato zamani. Sannan kuma yana daga cikin haƙƙoƙin wato shugaba ya samar musu da tsaro, su rinƙa kwana cikin lafiya, suna tashi cikin kwanciyar hankali. Su kuma haƙƙoƙi na talakawa akan shugabanninsu, yauwa, shi ne su yi musu biyayya, su bi su cikin duk abin da ba saɓon Allah ba, su girmama su, su yi musu nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini nasiha ne. Aka tambaye shi gawa, ya ce ga Allah da manzansa da littattafansa, ya ce da shugabanni da kuma talakawa. Yi ma shugaba nasiha, ba a yi ma shugaba nasiha a kan mumbari ko a kan titi ko a jarida ko a gidan rediyo. Idan kana so ka yi ma shugaba nasiha, sai ka nemi appointment da shi. Kamar yadda za ka nemi appointment in kana neman kwangila, haka za ka nemi appointment ka je ka yi masa nasiha, ka ce kawai ka zo ne ka yi masa nasiha, ka ji tsoron Allah a matsayinka na kaza kaza. Bayan ka gama nasiha kuma ka tashi ka tafi. A lokacin ko da ya nemi maka kyauta a wannan rana, in yi maka kyauta kar ka karɓa, saboda ka zo ne ka yi nasiha. In ka karɓi kyautarsa a wannan rana, to zai zama in ba sa'a ba wata rana kuma ka ji ainihin nasihar ba irin wacce aka saba ji ba. Kenan yana daga cikin haƙƙoƙi na shugaba akan talakansa ya yi masa nasiha, sannan kuma ya yi masa addu'a. Ana son shugaba ya ma talakawansa addu'a, talakawa su yi ma shugabanninsu addu'a.